Dokawa TV.
Gidan labarai da nishaɗantarwa.
Ƙasar Najeriya, wanda yake wakiltar shugaban ƙasa, masu girma shugaban ma'aikata na gwamnatin tarayya, sakataren gwamnati da ministoci da suka zo tare da mataimakin shugaban ƙasa, mai girma gwamnan jihar Kano, masu girma ragowar gwamnoni da suka zo domin girmama wannan jiha tamu, waɗanda suke akan aiki da waɗanda Ubangiji ya nufa sun gama nasu aikin, shugaba na majalisar dattawa ta ƙasa, manyan sarakunanmu, musamman mai alfarma Sarkin Musulmi da Shehun Borno da Ooni of Ife da Oba na Benin da dukkan sauran manyan sarakuna da muke tare da su a wannan waje, malumanmu da dukkan sauran manyan mutane ababen girmamawa a gare ni, wanda lokaci ba zai bar ni na kira wasu ɗaya bayan ɗaya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wannan rana mai ɗimbin tarihi, ya zama wajibi a gare mu mu ƙara gode wa Ubangiji bisa wannan ni'ima da ya yi mana ta gadon magabatanmu. Ba don mun fi kowa ba, sai dai domin haka ya so, haka kuma ya yi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Godiya ta musamman ga magabatanmu waɗanda albarkarsu ce ta kawo mu inda muke, bisa tarbiyya da suka yi mana ta karɓar dukkan hukunci da mahaliccinmu ya yi tare da tawali'u da danganta komai gare shi. Albarkacin shimfiɗar alhairi da hidimar da suka yi wa al'umma ce silar kasancewanmu a wannan bigire a yau. Muna addu'a ga Ubangiji ya yafe kurakuransu gaba ɗaya, ya kyautata makwancinsu, ya jaddada musu rahama, ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Haka kuma a wannan rana ya zama wajibi mu gode wa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda Ubangiji ya nufe shi da tabbatar da mu kan halifancin magabatanmu bisa shawarar masu zaɓen sarki. Muna kuma addu'ar Allah ya ci gaba da ba mu ikon hidimta wa bayinsa daidai gwargwado bisa adalci. Kamar kullum, muna godewa al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya bisa ƙauna da soyayya da addu'a da fatan alhairi da suke yi mana. Malamanmu, jami'an gwamnati, 'yan kasuwa, matasa, mazansu da matansu, muna addu'ar Allah ya fi mu yabawa gare ku. Godiya da fatan alhairi ga shugaban ƙasa, President Muhammadu Buhari, Da addu'ar Allah ya ba su yin iko bisa amanar da ya ɗora musu wajen kyautata rayuwar al'umma da ci gaban ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya nufe su da samun nasara da gamawa lafiya. Muna ma ga dukkan al'ummar da mu zama masu tsoron Allah. Muna horar da ku jama'a mu sau junanmu, mu girmama na gaba da mu, mu tausayawa na bayanmu, mu ƙara kiyayewa da dukkan dokokin Ubangiji da shari'o'insa, da dokokin hukuma, kuma mu yi ta addu'a Allah ya ba wa ƙasarmu lafiya da wadata, kamar yadda magabatanmu suka yi ta jaddadawa. Mu zama masu bin tafarki da shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ɗora mu a kai. Yin haka ne kawai zai zama maganin irin ibtila'i da annoba kala-kala da muke fuskanta. Allah ya yi alkawari ba zai canza wa al'umma halin da ta saka kanta a ciki ba, har sai ita al'ummar ta yunƙura da canzawa kanta. Ubangiji ya kawo mana sauƙi da ya yi mana fitintunu da suka buwaye mu don tsarki da kaɗaitar mulkinsa. Muna ƙara jaddada kira ga al'ummarmu da su zama masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin addininmu, masu kyautata zumunci, masu taimakawa raunana da girmama shugabanni da biyayya ga dokokin ƙasa. A ci gaba da yi wa shugabannin ƙasa addu'ar samun lafiya, zaman lafiya da wanzuwar arziki. Za mu ɗau wannan dama mu tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da yardar Allah za su same mu masu jajircewa wajen kulawa da dukkan al'amuransu, musamman wajen kiyaye dukiyarsu da lafiyarsu da mutuncinsu. Za mu zama masu dauriya wajen sauraron su a dukkan lokutan da suka zo da buƙata, tare da haƙuri da tausayawa. Za mu zama masu hazaƙa wajen wuce musu gaba wajen kula da haƙƙinsu, har sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Allah ya shige mana gaba ya zama gatanmu baki ɗaya. Ga waɗanda Ubangiji ya miƙa wa ragamar shugabanci kuma, muna tunatarwa junanmu na alkawari da Allah ya yi cewar zai bi bahasin yadda muka tafiyar da al'amuran waɗanda ya ɗora mana amanarsu a gobe kiyama. Ya Allah ya ba mu ikon kwatanta adalci, gamawa lafiya da saduwa da shi cikin biyayyarsa da muka yi. Abinda ba za mu iya ba, Allah ya iya mana. Muna umartar dukan hakimai da dagatai, masu unguwanni su zama wakilanmu bisa amana, su kiyaye da tarbiyyar 'ya'yanmu, su jajirce wajen tabbatar da ba a wasa da harkar ilimi na Islamiyya da na zamani, su tabbatar da cikakkiyar kulawa wajen kula da lafiyar al'umma da bin dokokin masana akan kiwon lafiya, kuma su saka ido wajen harkar tsaro, wajen kulawa da dukkan baƙuwar fuska da sanarwa jami'an tsaro dukkan abin da ba su samu natsuwa da shi ba don ɗaukar mataki da ya dace. Daga ƙarshe, muna kira ga dukkan al'umma na Najeriya baki ɗaya da mu so junanmu, Mu kyamaci ƙiyayya da gaba da rashin jituwa da kuma nuna bambancin ƙabilanci, addini ko ɓangaranci. Muna nasihar zumunci tsakanin junanmu da addu'ar Allah ya nufa ƙasarmu ta samu irin ci gaban da ya dace da mu ta hanyar ingantacciyar siyasa, haɓakar tattalin arziki, zamantakewa bisa amana da ƙaunar juna, yadda Najeriya za ta zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Muna godiya maras ƙarewa ga dukkan waɗanda Ubangiji ya nufe su da halartar wannan taro. Yadda aka zo lafiya, Allah ya mayar da dukkan baƙi gidajenmu lafiya. Muna godewa dukkan gwamnoni waɗanda suke a kai da waɗanda suka gama, da dukkan sauran sarakuna da shugabanni na ɓangarori daban-daban da wakilan ƙasashe daban-daban da ɗaya daga cikin iyayenmu, abin alfaharinmu, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Allah ya inganta mana lafiyarsa, mu ci gaba da moriya daga rayuwarsa. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu damina mai albarka. Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Salamu alaikum.